Ko kun lura 'yan bid'a ba sa cewa wani kafiri ne sai nadiran? To da wannan wasu sakarkaru suke cewa su ba sa kafirta mutane. Ai a'a, suna kafirtawa, amma suna kafirtawa da yarukansu. Misali, lokacin da Kaulaha ya zo ƙasar nan, lokacin da ya jaddada Tijjaniya, kun san kafin zuwan Kaulaha Tijjaniya ta kwanta dama, zuwanta sai jaddada. Don haka da ya ƙaro wasu abubuwa sai aka karɓa, domin malaman lokacin ba su ƙware da Tijjaniyar ba, so much so that in wani ya zo da ziyada ko nukusan za su yi inkari. Don haka akwai zikirin da suke 11, da ya zo sai mai da shi 17. Nadiran ne suka yi inkari, shi yasa sai ka ji ana kai ɗan 11 ne ko ɗan 17 ne. To ɗan 17 kenan, sabon revolution kenan na Kaulaha. To a daidai wannan lokacin da Kaulaha ya zo da ire-iren waɗannan abubuwan, to duk wanda ya ƙi bin Kaulaha sai ana ce mishi munkari, wato munkiri. Munkiri suke so su ce, kamar yadda suke cewa mujaddadi ne. Shehu Dan Hudu, kun san sai su ce mujaddadi, a mujaddidi mai sabunta addini, amma saboda gwaranci sai a ce mujaddadi. Munkiri wato mai musu. To me suke nufi da munkiri? Shine kafiri. To amma sai a ce munkari ne, ai wane munkari ne, ai wane munkari ne. Suna kafirta mutane. To amma abin da zaka ce, in ka ce dan bid'a shi baya kafirta mutane, yau dan me zai kafirta mutane? Yana cikin kafirci. Ka taba jin barawo yayi kururuwa ihu barawo? Police ne yake cewa barawo ku taya ni, amma barawo yana kururuwa ne? Ma'ana criminal. Saboda haka ya kamata mu rinka fahimta wannan al'amarin. Mun taɓa zama da su 1995 lokacin da ne karatun littafin a wasatsi a tahawiya a abin nan a Muciya. Aka ce to su gashi sun ce ba sa irin wannan karatu, suna magana a kanka. Na ce a, na ce waɗannan ai criminals ne. To yanzu malam ba za ka yi alkawarin ka daina magana a kansu ma? Na ce kai za ka daina kashe barayi? A lokacin kashe barayi yake yi. Wani Bakano ne aka kawo shi area commander. In aka kawo shi ya tabbatar kai barawo ne, sai warning ɗinka, sai ce tashi ka tafi. Kana tafiya sai harbe ka a office ɗin shi. A nan office ɗin shi yake yi. Ai a lokacin har murna suke, ai an je wurin yan sanda, ai za a harba Albani, suna murna. To da aka je lokacin hankalinsu ya tashi, su Alhaji Hamisu Dan Kabalu duk suka tattaru, da wannan dan iskar da ake cewa Dan Lami Sharu, duk suka taru, aka danna kaset. Gashi wai na ce Shehu Tijjani ya buga kuɗin jabu, ya saci gwanjo, ya yi kaza. To aka karanta. Alga ta mala, wannan kaset ɗinka ne? Na ce sosai. Na ce ni sun rage min ma, ni awa 1.5 na yi. To sai jikinsu ya fara sanyi. Yanzu duk wannan maganganun da ka faɗi akwai hujja? Na ce kai baka ji ina faɗin littattafai ba? Ya ce. Na ce ga littattafan nan na zo da su buhu biyu, a dawo da kaset ɗin, duk abin da na faɗa a tsai da kaset ɗin a buɗe a karanta. Sai ce a su sulhu ake so a yi. Sai na ce ban yadda ba. Na ce kai zai yi sulhu tsakaninka da barayi a Zariya? Ya ce a. Na ce to waɗannan ba sulhu, sai dai a ja kaset ɗin nan. In abin da na faɗa waɗannan sun zama arna, to a kai su duk a kashe su, sun zama arna. Sai shi wannan ɗan Lami shiru ce toron kudu da kaji. Na ce kada Allah yi mana shiru, arnan banza, arnan wofi. A lokacin su kansu yan Izala da suka bi musu Alhaji Usman duk jikinsu yayi sanyi. Yace arnan banza, arnan wofi, ana maganar musulmi, wai baka izini kai magana? Alhaji Hamisu Dan Kabalu, to malam Awwalu, mu je mu zauna lafiya. Nace Alhaji kai mana shiru, me za ka gaya mana? Tun muna yara shehu ne ke zuwa suna cin matanka a cikin gidanka. Ka malam sa Alhaji Usman su kan suka shiru. Na ce wallahi waɗannan arna ne, ba na shakka arna ne. A jawo kaset ɗin nan, in abin da na faɗa gaskiya ne za a kashe su don sun yi ridda, in kuma abin da ni na faɗi ƙarya ne a kashe ni. Na ce amma wallahi in aka bar maganan nan haka, wallahi yau ma da magariba ina da sauran karatu, kuma zan yi wanda ya fi wannan akan waɗannan. To kun ga hikima, ni na san dalilin yin wa'azin nawa.
Su sun san dalilin yin wa'azin, amma mun ki faɗa 'yan sanda. Zuwa suka yi wa'azin maulidi, suka ce Abubakar Gumi na wuta. Don haka ɗaukar fansa nake, amma ni ban ce na ɗaukar fansa ba. Don na ce na ɗaukar fansa, wa'azina ya zama ba shi da value. Su sun yi wa'azi, shi Samra Kandi, shi wannan sharu, shi ne ya ce Abubakar Gumi na wuta, kuma in Abubakar Gumi baya wuta, shi ya haƙura da shiga aljanna. In dai Abubakar Gumi zai shiga aljanna, to ni kun ga malami ne, to ni na haƙura. Shi ne yan Izala hankalinsu ya tashi. Na ce zan kwanto kuraye, kuma kukan ku wallahi sai kun gudu. Ina zaune a ƙofar gida ina ji, sai ga Malam Abubakar daga Cikaji ya taho yana kuka. Malam Abubakar mai niƙa, yana nan a kasuwar mata yana niƙa hayan, ya zo yana kuka. Na ce Malam Abubakar, ya ce ya ku bari, in na kwanto kuraye kukan ku wallahi sai kun gudu. Sai da hankali ya lafa, sai na ce zan yi karatun Tahawiya. Kowa yana murna. Babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Da aka zo aka fara karatu, sai da na tattali littafan Tijjaniya kaf dama, sai na musu kanta guda. Da na zo shi kenan aka fara. Su sun san dalili kenan. Don haka da suka koma, su Alhaji Hamisu ɗan Kabalu da su Alhaji Tankolkoro duk sun rasu, suka ce wallahi yaron nan ba haka yake ba, yana mutunta mu, yana karatun shi, ba ruwan shi, ya mafi zagin yan uwan shi yan Izala, ba ruwan shi da mu, kai ɗan Lami kai ka tsogalo shi. Da haka sai suka kore shi daga Muciya. Dama daga Zaria City ya taho, suka kore shi. To yanzu ne da ya ɗan samu canji, ya je sai wani gidan biredi, yana nan yana gina masallaci. To abin da zaka ce shine, a lokacin nan hakikanin al'amarin shine me? Wato alala ya ji halanna ahadun alaina fa najhalu fawqa jahal jahil. To amma mu ba jahilci ba, don har yanzu abubuwan da na faɗi a kaset ɗin ba abu ɗaya da na janye, duk sai da na buɗe na karanta. Kuma a lokacin ni na so magana a kai ta kotu ne, don wallahi sai da na je Kano wurin wani malaminmu na karɓo wasu takardu na kwafin shari'a, ina nan da su. Wani profesa Mai Gari, Dahiru Mai Gari, wanda ya wannan littafi a Sheikh Inyas a Sangali ya yi a tariƙar Tijjaniya menene menene, sai da na je na karɓo. Kun san da ya rubuta wannan littafin, sai da suka je za su kashe shi yan ɗariƙa, sai aka je kotu. Da aka je kotu suka yi musu, aka tabbatar da dalilai, aka zo aka yi ruling that in dai Mai Gari ba mutuwa ya irin ta Allah ba, kawai ya mutu saboda Allah, in dai aka ga gawar shi ko ina, to su ne duk suka sa hannu. To sai da na so in zo da wannan kofin da haka ne in ce gashi wannan littafin thesis ne na project a ƙarƙashin Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma duk profesoshi ga hannunsu sun sa kuma sun yarda. Sannan kuma 'yan ɗariƙa sun yi musu, an je kotu, ga abin da alƙali, ga shari'ar. A muƙaddimar littafin ne, littattafan shi guda biyu duk anan ya sa waɗannan tarihin cewa Tijjani ya buga kuɗin jabu, an kama shi, an yi mishi duka, kuma an kulle shi, daga nan an kore shi a ƙasar. Wannan irin mutumin yake da followers a Najeriya da take da EFCC, babu rule of law a Najeriya. In ni ɗan majalisa ne, sai na tado da wannan wataran. Wato in ka kware da sanin dokar ƙasar ko akwai abubuwa ba zai yi wannan mutumin da kotun ƙasarsu ta hukunta shi cewa ya yi forgery kuɗi, aka hukunta shi convicted, an ex-convict akan kuɗi, kuma a ce yana da followers a ƙasar nan tamu ba. Ba zai yiwu ba, ya saba wa dokar ƙasa. So illegally by the constitution of the nation ya kamata ainihin a hana yin Tijjani a ƙasar. Kuma wannan thesis ɗin na shi Malam Mai Gari, a nan Jami'ar Bayero ne aka yi munakashe shi, aka yadda da shi, kuma da waɗannan maganganun a ciki aka kuma buga shi. Ga Abubakar Gumi, tsohon alkali ne, shi kuma ya sa hannu da rubutun hannun shi haka, ₦10 lokacin ake siyan mana da littafin a Sheikh Inyas As-Sangali.
A kan shi ya thesis ɗin. To waye Ahmad Dahiru? Waye ne Dahiru Mai Gari? Dahiru Mai Gari professor ne a Islamic Studies. Dahiru Mai Gari a gidan Kaulaha ya girma. Shi ne ya ce shi akan Kaulaha zai yi nashi thesis ɗin, digirin shi na uku akan Kaulaha ya dingire. To kun ga duk waɗannan haƙa'iq na tarihi ya kamata mu san su, saboda waɗannan abubuwan za su sake tasowa wata rana a ƙasa. Shi yasa muke aje waɗannan documents, ake aje irin waɗannan littafan, ake sanin waɗannan facts, ba dan komi ba saboda kai Ahlus sunna kai kake da gindin zama a Najeriya. Kun san me? Kasantuwar Abubakar Gumi tsohon alkali ne, shi ya fara da'awar Ahlus sunna a nan ƙasar. Rediyo Najeriya Kaduna ta shekara 30 tana sawa kyauta. Ya nuna gaskiyar aƙidar, ya nuna officially aƙidar tamu an yarda da ita. Har Abubakar Gumi ya mutu yana karɓan fanco na gwamnatin ƙasar, kuma an san irin aƙidar shi. Sannan duk abin da ya taso a ƙasar na addini yana da rai, sai gwamnati ta tura shi. Kun tuna lokacin da rikicin Isma'il Idris ya taso a matsayin soja, ya kawo wani karatu, ya kawo wani aƙida ba a san shi ba, wa aka tura? Abubakar Gumi aka tura ya je binciki wannan. Kenan su Abubakar Gumi su aka sani, to aƙidar su aka sani. Mun tashi muna raya wannan aƙida kuma sai mu ɓoye kanmu. To amma ba mu san tarihin kanmu ba. Da haka sai a je wurin taro kawai sai ga wasu Sharif Saleh, wai su Ɗahiru Bauchi su ne manya a wurin taro. Wai ga malaman ƙungiya irin su wannan shi Baban Tini sun koma suna durƙusa musu, suna yi musu abubuwan yan ɗariƙa. Saboda mai? Saboda suna son a ba su seat a cikin majalisa ta Jama'atu Nasrul Islam, ko kuma a recognize nasu, su kuma za su kai su zuwa ga gwamnati, saboda su waɗannan su ne wa gwamnati addu'a da sauransu. Wallahi bai kamata a yaudare mu ba jama'a, dole mu tsayu da kanmu. Amma da'awar mu tana da tushe, ba mu da dalilin da za mu ɓoye da'awar mu a ƙasar nan. Duk inda muka je wallahi mu bayyana mu ne su kaza, mu ne 'ya'yan Abubakar Gumi, sai mu faɗa haka, mu ne 'yan izala, mu faɗa. A faɗa mana menene illar Abubakar Gumi officially, a faɗa mana menene illar izala. To mu 'yan izala ne, kuma mu 'ya'ya mu wa'azin Abubakar Gumi muke yi, ba ma yin na ɗariƙa. Sai mu faɗa. To amma sai kaga wai an je wai wurin wa'azi, wai malamin izala ya je ya siyo carbi, wai ya zo ya riƙe carbi saboda ya ga duk 'yan ɗariƙa a wurin kowa da carbi, wai shi ma ya saje da su. Mana mu da'awar mu kullun sai tana bin ƙarƙashin ƙasa. Wala dole ne mu tashi mu yaɗa da'awar mu jama'a. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Bari mu samu gaba da za mu abin nan.
Nan na ce tunda ka ba da reference game da sata kwanjen da aka yi da take, malam, kuma game da mutuwar Inyas a kan shadda ɗin nan, shi ma malam reference.
Duk abin da kake nema game da Inyas, Dahiru Mai Gari ya rubuta cikin wannan littafin. Sunan littafin kenan a Sheikh Inyas As-Sangali, da menene aqidatuhu, menene duk hayatuhu wa ara'uhu. Kuma yanzu duk Kaulaha ya hutashe mu, ko ba ku sani ba, an buga tafsirin shi yana na ana siyarwa. Eh, tafsirin Kaulaha yana nan, yana nan, yana nan, muna da shi a makarantar da yana can ɓangaren, mujalladi 7, naira 3,000 ne ma ko 4,000 zaka sake baka da shi, ka je ka gani. Wani bazan fare ya fara sa shi bana da shi ya tafsiri a gidan rediyon Zamfara, wani dan ta kife ƙwarai da gaske. Eh, an buga. Saboda haka abubuwan zaka ga yana faɗi da kanshi. Sannan ga diwanin shi nan, gashi na kasuwa. Allah ya kiyaye. Wato Allah da ya kyauta. Dole ne dai mu dawo cikin taitayin mu jama'a, mu gane menene muke akai. To bari mu samu gaba da za mu tsaya insha Allah.